بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 5 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Yanzu nan lokaci muke karatu, kai muke tafsirin Alkur'ani, wanda muke abin da ya shafi sharuɗan imani da kuma abin da ke warware imani. Wanda sanin wannan ya fi duk wani ilimi mahimmanci a rayuwar ɗan adam, sawa'un mace ce ko namiji ne. Duk ilimin da zaki je ki koya, baki tsaya kin koyi wannan ba, ko da ilimin addini ne, to ki san cewa ilimin addini ibada ne. Allah bai ansan ibada, dole sai kin cika sharuɗan imani kafin Allah ya ansa ibadanki. Muka ce sharuɗan imani guda bakwai. Na farko akwai al-ilmu bi ma'anaha nafiyan wa isbatan, shine mutum ya san ilimin ma'anar la ilaha illallah, me take korewa kuma da me take tabbatarwa. Asani, na biyu shine al-yaqini, shine yaqini, wa huwa kamalul ilmi biha al-munafi lishakki war rai, shine mutum ya samu cikakken ilimi, ya samu yaqini akan kalmar la ilaha illallah da ya faɗa, wanda wannan za ta tunkuɗe mishi shakka da shakku a cikin ita la ilaha illallah. Sai al-salis, na uku, al-ikhlasu al-munafi lishirki, dole mutum ya tsantsanta bauta ga Allah shi kadai, kuma wannan zai kore shirka ga Allah. Arrabe, na huɗu, as-sidqu al-munafi lil-kadhibi, dole kuma mutum yayi da gaske ya gaskata wannan la ilaha illallah da ya faɗa, musuluncin da ya shiga ya gaskata shi, kar a same shi na ƙaryata wani abu daga cikin al'amarin musulunci na la ilaha illallah. Al-khamis, al-mahabbatu li hadhihi al-kalima, dole sai an samu mutum yana ƙaunan wannan kalma na la ilaha illallah, wanda mutum zai iya ba da rayuwarsa, zai iya ba da dukiyarsa, zai iya ba duk abin da ya mallaka sai da ƙaunan wannan kalma. Mala ya ce wali ma dallat alaihi wa sururu bi zalika, da duk abin da wannan kalma ta kunsa dole mutum ya so ta, kuma dole ya dinga murna, ya dinga farin ciki da ita. As-sadis, abu na bakwai, na shida a cikin sharuɗan la ilaha illallah, al-inqiyadu li huquqiha, dole mutum ya kiyaye dokokinta. Misali, in kika ce Allah ya ce ai sallah, sai kika yi da sallah yana cikin hakkin la ilaha illallah, to amma kuma sai kika yin sallah, ko da a zuciyarki da eh sallah tana cikin hakkin la ilaha illallah, to sai kuma kika yin sallah, to wannan kin fita musulunci. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa bainal abdi wa bainal kufri as-sala, wa man tarakaha faqad kafara. Dole duk wani umarni da Allah baki na wajibi, dole sai kin kawo su mai a cikin haƙƙin la ilaha illallah. Wa hiya al-a'malul wajiba, bale ta ce aiki wajiban ayyuka, ikhlasan lillahi wa talaban limardatihi, zaki wannan tare da ikhlasi da neman yardan Allah. As-sabi, sharadi na bakwai, al-qubulu al-munafi lirraddi, dole ki ansa duk wani abu da ya zo daga Qur'ani da Sunna. Duk wani labari da kika ji manzon Allah ya faɗa ko Allah subhanahu wataala ya faɗa, dole ki amsa hannu bibbiyu. Ba kya cewa kin yarda da sallah amma bai ki yarda da azumi ba, ko ki yarda da azumi ba ki yarda da zakka ba, to wannan ya rushe la ilaha illallah ki. Domin shi musulunci ba a amsan wani abu a bar wani abu, dole sai kin amsa gabaki ɗaya, sawa'un ya miki daɗi ko bai miki daɗi ba, dole ne sai kin amsa. To wannan su ne sharuɗa na la ilaha illallah guda bakwai, wanda wajibi ne yaro da yarinya, namiji da na mace, tsoho da tsohuwa, dole sai ka san wannan, kuma dole sai ka kiyaye su kafin ka samu rabota a ranar tashin kiyama. Wanda ya rayu a duniya har ya mutu bai san wannan ba, bai kiyaye su ba, to wannan fa ba a kiran shi musulmi, ya mutu a mushriki ba akan addinin musulunci ba. Domin Allah subhanahu wataala ya wajabta wa ɗan adam cewa ya tashi ya nemi ilimin sanin ubangijinsa. Shi yasa a musulunci ba a samu musulmi jahili, sai dai mushriki jahili. Ba a samu wahidi jahili, sai dai mai mushriki jahili.
Din da ke ji an ce wannan ga wannan jahila ce bata san Allah ba, to wannan ba sunanta musulma ba, sunanta arniya. Dole musulmi sai ya san Allah, wajibi ne, dole sai ka san Allah kafin ma ka iya bauta masa. To bayan wannan sharuɗa, in mutum ya cika su, ya yi aiki da su, to ya shiga musulunci. To har yanzu shaiɗan ba zai barka ba, ba zai ƙyale ki ba, to zai ta miki tallan abubuwan da suke warware musulunci. Shi amfanin sanin wannan ilimi da yake warware musulunci shine kamar inda muke ɗaukan abubuwan da suke warware alola, a yawanci kowa ya iya, yawanci kowa ya san su. Me amfanin su? Shine idan kika yi alola sai kika fitar da tusa, sai ki je ki sake alola. To haka shi ma wannan, bayan kin shiga musulunci 100%, sai wata ran kika zo da wannan abu guda 10 da za mu lissafa, to sai ki ƙara me ɗaura niyyan wani musulunci domin wancan ya warware. Shi yasa musulunci yana warwarewa ga ɗan adam kamar inda alola yake me yake warwarewa. Musulunci yana warwarewa kamar inda sallah yake warwarewa. Ba kya cewa ai kin taso gidan ko kin shiga musulunci, shi ke sai ki je ki ta abin da kika ga dama, in an ga sai ki ce ke musulma ne. A'a, shi musuluncin da kika san sallah, da kika san alola yana warwarewa, to dole sai ki dinga mai sake wata sallar da sake alola, haka shi ba musulunci. Sai haka wannan shi amfanin sanin wannan abu da suke warware musulunci, saboda mutum ya kiyaye. Wanda muka ce wannan ya fi sanin abin da ke warware alola ko sallah. In ba haka ba, wanda nake sallah idan kika warware musulunci wa zai amsa? Domin shi musulunci sharaɗi ne na Allah ya amsa ibada da zaki kowane ne ibada. Idan zaki wa Allah ibada babu musulunci, Allah subhanahu wataala ba zai amsa ba. Malai ke cewa illam anna min azam nawaqid al-islam ashara, kasancewa mafi abin girma abin da suke warware musulunci wanda malamai suka haɗu a kansa shine guda 10. Al-awwal, shi na farko shine ashirku fi ibadatillahi ta'ala, shine mutum ya shirka a cikin ibadan Allah. Idan aka ce ibada shine wani hakki wanda Allah kaɗai ake wa, to wannan sai ki ɗauki wannan hakki sai ki ba wani kuma bayan Allah, sawa'un mala'ika ne, sawa'un annabi ne, ko wane ne. Idan kika ɗauki wannan hakki kika bashi, to kin yi shirka, yanzu musuluncin ki ya warware. Muka ce shi Allah subhanahu wataala baya rena kishiya, baya rena kishiya. Da wanda ya ɗauka hakkin Allah ya ba Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da wanda ya ɗauka hakkin Allah ya ba tsinke, duk ɗaya suke a wajen Allah, duka sun zama mai mushrikai. Sai haka kun ga dole sai mutum ya kiyaye. To wayannan ibadu in mutum ma bai san su ba ya zai yi? Wata na jina cewa ibada ibada, wata wasu suka sani ba san wasu ba. Wata da kiyaye abin da ke tunanin ba ibada ba ne, ashe ibada ne. Sai ki ɗauka ki ba wani kuma bayan Allah, musuluncin ki ya warware ko baki sani ba. Kuma Allah bai da uzuri, bai uzuri akan jahilci. Shi yasa tun farko a ce sai kin koyi addini. Yanzu za mu lissafo ibadan ki ji, in ki taɓa ɗaukan guda ɗaya kin ba ni kuma bayan Allah, tun kin fita a musulunci. To amfanin karatun shine yanzu me sai ki sake la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Shi yasa dole sai an haddace, dole sai an kiyaye. Idan aka ce ibada shine hakkin Allah subhanahu wataala. Muhammad bin Abdul Wahhab yana da wata risala, Al-Jami'u li Ibadatillahi wahdahu. Suna wannan risala kenan. Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa qala Sheikh Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, fa in qila famal jami'u li ibadatillahi wahdahu. Yake cewa da wani zai tambaye ka menene ibadan Allah subhanahu wataala, meye jami' matattaran ibada. Wato aka ce ibada ku kiyaye shine hakkin Allah. Qultu, Malama bin Abdullah sai yake cewa ta'atu bimtithali awamirihi wa ijtinabi nawahihi, shine mutum yayi abin da Allah ya umarce shi sai bar abin da Allah ya hana shi. Fa in qila, malai ce da za a tambaye ka fa ma anwa'ul ibadati allati la tasluhu illa lillahi, me nau'in ibadan da bata inganta amma wani sai Allah shi kadai. Qultu, malai ce sai ka ce min anwa'iha addu'a'i. Na farko shine me? Addu'a, roƙo, roƙo abin da ɗan adam bai iya yi sai Allah. To wannan shine mai babban ibada. To in kika ɗauki wannan ibada kika kai wa manzon Allah, ko kika kai wa mala'ika Jibrilu, ko kika ɗauko kika kai wa wani kabari, ko kika ɗauka kika ba wani sanda ko wani itace, wannan kin fita a musulunci, ki warware musulunci. Saboda haka in kin san kin taɓa haka, to sai ki dawo hayyacin ki, kalmar shahada, ki shiga musulunci.
Don wallahi idan baki ba, ba abin da ya haɗa ki da musulunci. A lahira za ki ga 'yan aljanna, ki ga 'yan wuta, wallahi kina cikin su. To kun ji na farko shine me? Addu'a, shine addu'a. Addu'a ibada ne. Na biyu, wal isti'anatu, da neman taimako. Neman taimako shine akan abin da ɗan adam ba zai iya ba. To wannan idan kika ma ɗan adam ko kika ma wani halitta, to wannan shi ma kin warware la ilaha illallah. Misali, in zaki nemi taimakon da ya halatta, sai kin zama taimakon da zaki nema yana gabanki kuma zai iya wannan abu. Misali, yanzu kuna zaune, sai ki ce ma ƴar uwanki, "Da Allah dan miƙo min jakana." Wannan neman me? Taimako ne, amma ya halatta. Me yasa? Sai tana wajen kuma ta yi miƙo miki jakanki. Amma kina zaune yanzu sai ki ce, "In yasi ba ni ruwa, in yasi ba ni ruwa." In yasi ana baya ne. To sai da aka kin shirka. Kuma ki ce, "Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban da lafiya, manzon Allah ba ni lafiya." Kin me? Kin nemi taimako wajen waye? Wanda ba zai iya ba. To wannan shi ake kira shirka. Ku kiyaye, mutane da yawa suna cikin hatsarin wannan shirka sai da me? Jahilcin su ga addini. Sai haka ba a neman taimakon kowa akan abin da ba wanda zai iya sai Allah a wajen wani kuma bayan Allah. Dole sai an kiyaye. Na uku shine al-istighasa, shine neman ɗauki. Wannan duk wasu sufaye shi suke yi. Neman ɗauki, mutum ne ya faɗi sai ya ce Shehu, mutum ne ya faɗi sai ya ce Inyas, mutum ne ya faɗi sai ya ce ya Hussein. Wannan duk me? Duk shirka ne. Idan kika shiga cikin matsala, ba wanda zaki nemi agaji sai waye? Sai Allah. Wallahi da zaki tuntube ki ce Muhammadu Rasulullah, wallahi tallahi kin fita a musulunci. Sai haka ba a neman agaji a wajen kowa sai waye? Sai Allah subhanahu wataala. Na gaba, wazabhul qurban, shine mutum ya yanka wa wani kuma bayan Allah. Aljani ne, malami ne, wane ne, ka masa yanka dan girmama shi. To wannan me? Kafirci ne, mutum ya fita a musulunci. Na gaba shine wan nazru, shine bakace. Bakace shine mutum ya zo ya ce wa Allah subhanahu wataala, "Ya Allah, idan ka bani kaza, zan yi azumi kaza, zan yi yanka kaza, zan yi sadaka kaza." To sai ki je ki ɗauka wannan, sai ki kai ma wajen malami, sai ki ce, "To malam, in ka biya min buƙata na, zan yanka maka kaza kaza, zan yanka maka akuya kaza." To wannan shine me? Bakace. Sai haka shi ma ne wawwar la ilaha illallah. Duk wanda yayi wannan, to ya fita musulunci. Na gaba, wal khawfu, shine tsoro. Tsoro shi ma kala biyu ne. Akwai tsoro na ɗabi'a, akwai tsoro na shirka. Yanzu kuna zaune sai maciji ya shigo masallaci, duk ku fita a guje, kun ji me? Kun ji tsoro, amma ne iri ne na ɗabi'a. Amma kina wucewa sai wani malami mai tarbiyya ta hararanki yana ja ya ce sai kin gani, sai ki tsorata. To wannan kin fita a musulunci. Kun fahimta? Ko kuma kina faɗa da kishiyanki ta ce za ki gani, ke kuma sai ki kasa natsuwa. Me za ki gani? Ba abin da zai iya cutar da ke sai abin Allah ya rubuta miki. Haka ne a baki ba. Warraja da kuma fata, ba a fatan alkhairi sai daga wajen waye? Wajen Allah. Fatan alkhairi wajen Allah. Wat tawakkulu, da tawakkali, wa ake wa? Wa ake wa? Allah ake wa. Kakke daki tawakkali da kanki. Kakke daki tawakkali da kanki. Shi yasa duk lokacin da kike wani bajinta, wani abin alkhairi, sai ki ce la haula wala quwwata illa billah. Shikenan kin huta. Amma kina wani ake aka ki ce ka ai ma fa mun daɗe fa. Ai ka ai mu ma kaza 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 kaza. To kin ga ki samu kanki matsala. Saboda haka raja da tawakkali wannan hakki ne na Allah. In kika ɗauka kika ba wani koda manzon Allah ne, kin fita a musulunci. Wal inabatu wal mahabbatu, soyayya da kuma komawa ga Allah. Zo lokaci ka samu matsala, wajen wa za ki koma? Wajen Allah. Sannan soyayya, wa za ki fi so a duniya? Shine Allah da manzansa. Me ake nufi da soyayya? Shine wajen da'a. Domin ita alamun soyayya ita ce me? Da'a. Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah ya ce in dai kuna son Allah, ya ce to ku bi manzon Allah.
Sai Allah ya sa alaman son shi menene? Bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ko mace ne, alaman tana son miji, me za ta yi masa? Da'a. Idan ba ta son shi, za ta yi masa da'a? Ba za ta yi masa da'a ba. An miki auren dole, ba kya so kwata-kwata, kawai sai shigo ya ce wacce samun ruwan wanka, za ki sa mishi? Ba ki sa ba, saboda babu soyayya. Wato shi alamar soyayya ta'a ne. To nan za a gwada in Allah ya ce ki kaza, sai iyayenki su ce su kaza, to in kika fifita iyayenki akan maganar Allah, to yanzu kin fi son iyayenki akan Allah. To yanzu wannan kin warware me? La ilaha illallah. Wal khashyatu, da fargaba, da zama Allah kaɗai kike fargaba kai ya cutar da ke. War ragbatu, da kwaɗayi, kwaɗayin alkhairi, abin da ɗan adam bai iya yi sai Allah. To shi ma na Allah kaɗai ake wa. War rahbatu, da firgici, shi ma na wa ake wa? Allah kaɗai subhanahu wata'ala ake wa. Wat ta'ahulu, da kuma allantaka. Da allantaka, Allah ne kaɗai zai zama Allahnki. Idan kika ɗauka allantaka kika ba wani koma bayan Allah, to kin tashi a aiki. Saboda haka wannan wa ruku'u, da kuma me? Ruku'i. Ruku'i wa ake wa? Allah kaɗai. Idan kika yi wa sanda ruku'u, ko mala'ika, ko rana, ko wata, ko tauraro, kin fita a musulunci. Haka ko mijinki ko baban kika ma ruku'u, kin fita a musulunci. Ruku'u kala biyu ne, akwai ruku'u wanda sai kin yi na sallah, akwai kuma ruku'u wanda zaki kankan da kanki, shi ma nan shirka ne. Ba wanda zaki zo gaisharwa, ki zo kina tsugunawa, kina kamar yadda zaki ga yawanci Fulani da sauran kabilu suna yi. Wannan shirka ne, ba shi da kyau. In mijinki ya zo zaki gaishe shi kam zaki tsaya, shi ma ya tsaya kam, ku sha hannu ku yi sallama, shikenan. In fita yayi ya dawo da leda, kika zo an sa, ku kiyaye, ba an san leda ko jakan mai gida ana tsugunawa, shirka ne. A tsaye zaki. In mai gida ya dawo, ba a cewa kowa ya tashi sai da mai gida ya shigo, babu kyau. In ya zo ya same ku a tsaye to, in ya zo ya same ku a zaune to, zaka dole sai an kiyaye. Wasujud, haka sujjada, duk wanda aka yi wa sujjada kuma bayan Allah, wanda ya sujjada nan ya fita musulunci ya koma mushriki. Wal khushu, da kankan da kai, kankan da kai Allah kaɗai ake wa, irin khushu'i da ake a sallah, da zama kankan da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa tazallul, da nuna kai ba komai ba ne a gaban Allah, ka nuna kai ba komai ba ne a gaban Allah. Wa ta'zimu, da kuma girmama Allah. Shi yasa yana cikin riban rayuwa, in kina so ki samu shi lokacin ki tsaya gaban Allah, ki san ke ba kowa bace, tsimma ma yafi ki amfani, to sai ki zauna lafiya. Shi yasa ko wajen addu'a za ki ɗauki wannan addu'a, ki ɗauki wannan tsari kina addu'a, Allah zai biya miki buƙata. Amma mu yanzu girman kai muke wa Allah. Ta ɗaga hannu ma ta yi addu'a tana ganin ka ita ta wuce wannan lokacin. Ban ta da tsaya gaban Allah a ce ta hawaye, jikinta yana bari saboda tsabagen girman Allah, babu wannan. Mutanen da suka yi. Yanzu mutane za su zo addu'a suna kuka. In ga cewa ne kuka sai ce me ya faru? Musamman mata, amma aikin banza tana kallon India ko fim ɗin Hausa, sai ga matsiyaciya tana kuka. Amma ana karatun Qur'ani, ana roƙon Allah da daddare, wallahi ba ta kuka ba. To wannan ai ta halaka. Ta halaka. Saka ya zama girman Allah subhanahu wata'ala yana ratsa zuciyanki. Kina tuna Allah sai ki jikinki yana rawa. Sai tsabagen me? Girmama Allah. To irin wannan girmamawa ba wa kowa sai Allah, ba wa kowane malami, ba wa kowane annabi, ba wa kowane mala'ika. Allah kaɗai ake mai irin wannan girmama. To wannan su ne fa cikakkun ibada wanda ba a yi wa kowa sai Allah. To ku gaya mana da Allah, wanda bata san wannan ba ya za a yi? Kuma so nawa, kwana nawa za a koya miki? Gabaki ɗaya musuluncin fa tauhidin za a iya karanta da ke a wata 2, wata 3, wata 4. Ki zama cikakkiyar musulma, ki samu makamai ki kare kanki. Amma ba shi ba ne a gaban mutane. Sai dai ki yake abin da ba zai amfani da ki duniya da lahira ba. Dan ba ki san wannan ba, duniya lahira ba amfani da zaki samu. Sai haka wannan shine ibada wanda ba a yi wa kowa sai Allah, sai ki kiyaye. Idan kin taba ɗauka kin ba wani, to yau sai ki kalmar shahada ki shiga musulunci. Sannan sai ki kiyaye nan gaba kar ki ƙara yi. Malai ce qala Allah ta'ala, Allah ke cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
Allah subhanahu wataala bai yafe wa wanda ya mutu yana masa shirka. In je kuskure wannan abin da muka lissafo kin taɓa ma manzon Allah, na rantse da Allah, Allah ba zai yafe miki ba har abada a lahira. Ai rahaman Allah da kuje ana cewa rahaman Allah ga mu'mine ne, ga masu imani ne, ga masu tauhidi ne. Duk wani aya da kike karanta a duniya aka ce ga wata rahama, kika ji daɗin rahama, wallahi na masu tauhidi ne. Mushriki baya ci. Mace ta mutu wajen haihuwa na waye? Mai tauhidi. Mutum ya mutu ranar juma'a na waye? Mai tauhidi. Mutum ya mutu cikin ruwa na waye? Mai tauhidi. Mutum gini ya faɗo masa na waye? Mai tauhidi. Mutum ya je wajen yaƙi a kashe shi na waye? Mai tauhidi. Shi sa duk wani ni'ima da ake samu da rahama Allah da ake samu duniya lahira, ƴar uwa, sai kina tauhidi. Ba ke tauhidi sunan ki mushrika, wannan abun ba da ke ake yi ba. Wanda ran da baki cika wannan sharuɗan tauhidin ba, kaji kanta Qur'ani ya ayyuhal ladzina amanu ki sha da ke ake yi, ba ki a cikin su. Ana maganar masu tauhidi, masu imani da su ake yi. Domin shi Allah subhanahu wataala ba abin da ya dame shi a duniya daga tauhidi sai shirka. Shi yasa ko a lahira hisabi zai aka mai tauhidi da shirka. In kin je lahira tauhidi, aljanna. In kin je lahira da shirka, wutan jahannama har abada, shikenan. To kin ga kina da hankali, kina da natsuwa, sai ki tsaya ki tattara kanki ko ki je ki sha ki koyi duk wannan ilimin tauhidin gabaki ɗaya da haƙoƙin Allah ki kiyaye, da duk abin da ke wara musulunci ki zauna a kansu. So da in kin fita sai ki dawo, ma'anan shi kenan. Dan baki fi ƙarfin ki fita ba. Annabi Ibrahim addu'a yake yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a yake, suna addu'a Allah ya kare ga shirka. To ke wace ce? Baki ƙarfin ki fita ba. Sai Allah ya ce wa man yushrik billahi, Allah ya ce wallahi duk wanda, ku sani, duk wanda yawa Allah shirka, faqad iftara ithman azima, wanda ya kawo makansa zunubi mai girma. Wa qala, Allah ke cewa innahu man yushrik billahi, lalle duk wanda yawa Allah shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, wallahi Allah ya haramta masa shiga aljanna. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari cewa zai haɗu da baban shi Azara a filin kiyama. An kawo shi, fuskar shi ya baki futu-futu, mala'iku sun jijjigo shi. Sai Annabi Ibrahim hankalin shi ya tashi, sai zai ce ma Allah, Allah, ba kai alƙawarin ba za ka wulaƙanta ni duniya lahira ba? Sai Allah ya ce me? Sai ya ce babana ne, wani wulakanci ya fi babana ya je wuta? Sai Allah ya ce Annabi Ibrahim, ba mai alƙawari da kai duk wanda mun shirka ba zai shiga aljanna ba? Haka Annabi Ibrahim zai tafi yana cikin takaici, mala'iku sa baban shi a sarƙa sun fashi a wutan jahannama. Duk girman Annabi Ibrahim a wajen Allah bai amfani baban shi da komai ba. Haka Annabi Nuhu, duk girman shi a wajen Allah bai amfani ɗan shi da komai ba. Wannan yana so nuna muku muhimmancin fa hatsarin shirka kenan fa. Matan Annabi Nuhu, duk girman Annabi Nuhu bai amfani da ita da komai ba. Matan Annabi Lutu, duk girman shi bai amfani da shi da komai ba. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk matsayin shi ba zai amfani danginsa da komai ba da suka mutu akan shirka. Oke, zaki shirka ki je lahira, wata baban kuma bai iya karanta Fatiha ba. Sai ki zamani shi zai ceci ki ko shi zai taimake ki. In kika je lahira shirka, ba ke ba aljanna. Kuma duk duniya ba wanda ya isa ya taimake ki, ba wanda ya isa ya sa miki baki. Ga shirkan nan ko ta ko ina muna gani. Ya ma fi komai sauƙin yanzu. To shi sa dole muna cikin zamanin fitina ne. Ki tsaya ki karatu, ki tsaya ki karatu. Ki tsaya ki karatu, ki san me zai hana ki shiga aljanna, me zai sa ki dawama a wuta, wanda ya fi miki komai muhimmanci. Duk duniya ba abin da ya kai shi muhimmanci, ya fi sallan ki muhimmanci, ya fi azumin ki muhimmanci, ya fi koyon karatun Qur'anin ki muhimmanci. Domin duk wayannan ibada ne. In kika yi su Allah ba zai amsa ba in dai kina shirka. Allah ba zai amsa ba. Ya fi aure ma muhimmanci, don mata su abin da suka ɗauka a duniya sai aure ko? To wallahi ya fi aure muhimmanci, domin auren ibada ne. Idan kika yi auren baki da tauhidi, Allah ba zai amsa ladan auren ba. Auren ba zai miki amfani ba, faidan da yake auren ba za ki samu ba. Saka mu natsu mu tsaya mu abin da ya kawo, kan mu biye ma rudin duniya. Saboda kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah a Qur'ani yana nuna mai cewa mutane da yawa su ne fatattu, kuma mutane da yawa su ne wanda ba su shiga aljanna ba. Ba a taɓa zamani ba a samu mutane kirki sun fi mutanen banza yawa ba, a taɓa yi ba. Ba a taɓa yi ba. Wanda tauhidi ya dame su yanzu ba su wuce kashi 1 a cikin kashi 100 na mutane ba. Ki ƙoƙari ki shiga cikin me Kashi ɗayan nan, kashi 99 duk 'yan duniya ne fa. Ba su da lissafi, ba su da tunanin me zai amfani su gobe kiyama. Haka suke mutuwa kamar kaji. Mutum ne zai kai shekara 40 ya mutu yana sallah, amma yana mutuwa kabari wuta zai tafi, saboda bai san tauhidi, bai kiyaye tauhidi ba. Amma kullum da shi ake sallah, kullum da shi ake azumi, kullum da shi ake zakka, kullum da shi ake aikin hajji. To me wani abu kuma? Ba mai hankali yana gabatar abin da ya fi muhimmanci. Tauhidin ki ya fi miki komai muhimmanci, ya fi sallan ki muhimmanci, ya fi azumin ki, ya fi komai naki muhimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aika Mu'az ƙasar Yemen, sai ya ce abin da aka fara kiransu shine tauhidi. Ya ce idan sun ansa tauhidi, ya ce sai ka koya musu sallah da zakka da sauransu. Idan ba su ansa ba, ba za ma a koya musu sauran ba. Ashe abin da ya kamata malamai su dinga yi kenan ne daga shi suna ƙaunar al'umma. Ya zama kowane majalisi in an zo tafsiri kowace shekara a fara tantance tauhidi tukun. A fara muƙaddima da tauhidi. Idan an gama sai a shiga Qur'ani a cigaba da tafsiri. Saboda ko shi tafsirin nan bai amfanin ki in ba shi da tauhidi. Yanzu zuwa da kike daga gida kika zo nan, in ba ke tauhidi ba ki da wannan ladar da kika taka kika zo. Kin yi aikin banza. Saboda haka yana da muhimmanci dole ma kan mu fada. Wa malil zalimin min ansar. Allah yake cewa azzalimai fa ba su da mataimaka a ranar tashin kiyama. Asani, abu na biyu da yake warware la ilaha illallah, man ja'ala bainahu wa bainal lahi wasa'id yad'uhum wa yas'aluhum shafa'a wa yatawakkal alaihim. Shine wanda ya sa wasu tsakanin shi da Allah, ya zama yana roƙon su sannan yana neman ceto a wajen su, kamar yadda masu bautan kabari da masu bautan waliyai da masu bautan gumaka suke yi. Suna cewa ai su matsayinsu bai kai su samu Allah kai tsaye ba, suna kamun kafa da Lata da Uzza, suna kamun kafa da Tijjani da Inyasi saboda su kusantar da su zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce wannan abin da suke yi shine shirka ƙarara. To ke ma ki je gaban kabari, ke ma ki je gaban ki je ki mala'iku ko aljanu, ki je kina cewa su kusantar da ke, su kai ki kaza, su biya miki buƙata. To wallahi tallahi kina cikin me? Kina cikin wa'annan mushrikai, irin mushrikan farko. Malai ya ce kafara ijma'a, duk wanda ya sa wani tsakanin shi da Allah, malai ya ce wannan ya kafirta ijma'in malamai. Wannan babban misali da za mu buga muku shine ƴan ɗariku da kuma masu zuwa coci. Yanzu mushrikai arna masu zuwa coci me suke cewa? Cewa suke ita Christianity ba komai ba ne, wata arnancin suke ba komai ba ne, wata wai ba za ka iya riskan baban ba, shine Allah, wai sai ka bi ta wajen ɗa shine Yesu. To sai suka kama Yesu, suna roƙon Yesu, suna bautawa Yesu, dan me? Dan Yesu ya kai su kusa da Allah. Su kansu ba sai dai Yesu ya sama ya ƙasa ba, amma suna bin ta wajen Yesu ne saboda matsayin Yesu. To wannan shine fa tsantsan kafirci da shirka. Asalis, abu na uku, man lam yukaffir al-mushrikina aw yashukku fi kufrihim aw sahaha madhhabahum kafara. Duk wanda ya kafirta mushrikai, kina zaune mamanki tana sai da kayan mata, tana sai da laya, tana sai da kaza, tana sai da kaza. To lokacin da kika ga mamanki tana haka, sunanta me? Arniya mushrika. Idan kika shakka akan shirkan mamanki ko kafircin mamanki, ma kin fita musulunci. Haka arna masu zuwa coci, duk wani masu bauta wani kuma bayan Allah, idan kika shakka ko kika ce su ma addini suke yi, kin fita a musulunci. Ku duba yana asararru 'yan siyasa, 'yan demokuraɗiyya. Idan mutum ya ci kujeran gwamna ko duk abin da ya samu, sai ya ce to ya gode wa Allah, zai yi ma wannan ƙasa mai addinai guda biyu hidima. Duk wanda ya ce a Najeriya addini biyu ake shi, wannan arni ne, ya fita musulunci. Domin shi addini a wajen Allah, inna addina inda Allahi al-islamu, babu addini biyu. To amma sai tsabagen jahilci da halaka nasu, sai ya ce to ai wannan addini biyu, wai Christianity da Musulunci, Islam and Christianity, the two religion. Duk wanda ya faɗi wannan arni ne, ya fita musulunci. Domin yana cewa su ma arna wai addini suke yi, alhalin arna ba addini suke ba, shirka suke, mushrikai ne. To shi wannan shine na uku. Sai da haka sai an kiyaye. Kuma wannan ya fi hatsari a wannan zamani, sai jahilcewa mutane yawa. In aka ce ka kafirta mushriki, ka kafirta kafiri, sai ya ce ai ba Allah, Allah bai aiko shi zuwa kafirin ba, ai shi ba ruwansa, shi ba abin da ya shafe shi. To wannan jahilci ne, baka san me ake kira tauhidi ba. Abu na huɗu da yake warware la ilaha illallah, man ittaqada anna ghayra hadi nabi sallallahu alaihi wa sallam akmala min hadihi aw anna hukma ghayrihi ahsanu min hukmihi kallazi yufaddilu hukma tawaghiti ala hukmihi fa huwa kafir. Wannan gaba na huɗu Shine wanda yake tunanin cewa wa'annan kotu na demokradiyya da wannan tsari na demokradiyya ya fi shari'a musulunci. To wannan arne ne, ya fita a musulunci. Ko kuma ki ce, "A ba matsala, za a iya shari'a, za a iya demokradiyya, ai duk ɗaya ne." Ko kuma ki ce, "A to ai shi musulunci shari'a ai na mutanen da ne, yanzu ana zamanin boko, zamanin bature, ai shi demokrasi ya fi dacewa da zamani." Arne ne wannan, arniya ce, ta fita a musulunci. Ko ki ce, "Ba matsala, na yadda shari'a shi ya fi girma, shari'a shi ya fi girma, amma hukuncin ɗagutu shi ma za a iya, ya halatta." Kin fita a musulunci. Ba kya zama musulunci sai ke da shari'a shi ya fi, kuma sai kin tabbatar da shari'a in kika samu dama. Kuma sai kin guje me? Sai kin guje duk wani hukunci ba da hukuncin Allah ba. Ba kotu kaɗai ba, ba station kaɗai ba. Da za a zo mai anguwa shi yake hukunci tsakaninku, in mai anguwa ya zo hukunci bai da ko littafin Allah ya hukunci, to wannan kin zama arniya, domin kika yi hukunci wajen ɗagutu. Ko kuma ku ce ku a gidanku akwai wani al'ada na kakanku da shi kuke hukunci tsakaninku, in matsala ya same ku sai a ɗauko maganganun kakanku sai a zo na yi hukunci tsakaninku. Wannan kun fita a musulunci. Ba kya shiga musulunci sai kin tabbatar cewa hukuncin manzon Allah, hukuncin shari'a ya fi kowanne, kuma sai kin aiki da shi. Dan kin fara ki ce ya fi kowanne a zuciya, kuma kika je wajen wani, ƙarya kike yi, ƙarya kike, ƙaryan imani kike yi. An kin tabbata ya fi, dole za ki yi shi. Saboda haka wannan ne, wannan shi ma yana warware me? Musulunci. To wannan hatsari da wa 'yan boko sun fada. Ɗan boko yana ganin shi musulunci na shari'a na yi tsohon yayi ce. Shi me yake gani yanzu? Ana zamani na technology, ana generation na ci gaba, me wani shari'a? Alkhamis, na biyar, man abghada shay'an mimma ja'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam walau amila bihi kafara. Shine ki ji haushin wani sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da kin aiki da wannan abun, kin fita a musulunci. Misali, a ce miki hijabi wajibi ne, dokan musulunci ne, sai ki dinga kin jinin hijabi a zuciyanki. Ana ma faɗa miki sai ki fara faɗa, kina jin haushi, wannan kin fita a musulunci. Ko da daga baya kin ɗauko hijabi kin sa, arniya ne ke. Lokacin kika ji haushin nan, in kika sami mai imani ya miki karatu, ya ce miki jin haushin wani abu da manzo Allah ya zo ce kafirci ne, to sai ki mai ba istighfari zaki ba. Me zaki? Sabon kalmar shahada, ba istighfari ba ne. To nan hatsarin da muke jin kunnen mata shine abin da ya shafi ƙarin aure. Abin da ya shafi ƙarin aure. Ƙarin aure ba ya zo da shi? Shari'a. Akwai kishi, akwai kuma mai ƙin musulunci, sai ki kiyaye. Kowane mace tana da kishi. Sai ya zama za ki faɗa ne akan kishinki, ba kan faɗa akan me musulunci da abin da musulunci ya zo ya shiga. Don har ga Allah, ‘yan boko a wannan zamani suna sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna suka abin da musulunci ya zo da shi. Maganan gado, musulunci ya ce a ba mace kashi ɗaya, a ba namiji kashi biyu, sai suka ji haushi. To ita ma duk ta ji haushi ta fita musulunci. Ko da farilla ne fa. Tarawi aka ce zo mu je ki tarawi, tarawi ba dole ba ne, nafila ne. Aka ce ka ni tarawin nan ba na son shi, wallahi kin fita musulunci. Ko baki furta ba, a zuciya sai ki ji haushin tarawi. Ko kuma ana zaune aka kira sallah sai ki ji wani abu ya tsaya miki, arniya kenan. Eh, ko ana karatun Qur'ani ki dinga jin haushi. Wannan duk fita a musulunci ne. Ko da kin zo kin karatun Qur'ani, ko da kin zo kin tarawih din, dole sai zuciyanki ya cika da soyayyar musulunci. Ai yana cikin sharuɗan da muka wuce. Shi yasa ba a fushi da wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ko da ba za ki ba, ko da ba za ki ba, bai halatta ki fushi da shi ba. Kuma in kika fushi da shi kika yi aikin fakin fita a musulunci. Haka mushrikai suka yi. Allah ya ce zalika bi annahum karihu ma unzila ilayk. Allah ya ce mushrikai sun kafirta kafirai saboda me? Sun ki jinin wani abu da aka saukar maka. As-sadis, abu na shida da yake warware musuluncin mutum, man istahza bi shay'in min dini Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aw thawabuhu aw iqabihi, shine wanda yake wasa da addini. Yake wasa da me? Da addini, isgilanci. Mace ta sa hijabi har ƙasa, sannu ustaziya. To da wa kike? Namiji ya ɗauko asuwaki yana asuwaki, sai ce kai, kaga wanda ya ɗauko asuwaki kamar itace, da wa kike?
Da wa kike? Shi za muke ga mutane zakai da Allah, ana maganar musulunci da tsuwa zaki. Natsuwa zaki. Ana magana ke ce sannu ustazai, sannu sallau. Eh, haka yake. Azumi, sannu dan azumi. Wannan duk kalmomi ne na kafirci. Dole aka yi maganar musulunci sai ki nutsa abinki. Ki san cewa ana maganar addinin Allah ne mafi ɗauke, mafi girma fa. Ba maganar wasa ba ne. Yanzu ko babanki ya faɗa magana, ai ba kiya wasa da shi. To ya za Allah ya faɗi magana ki dinga wasa da shi? Ko kuma a ce manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam da izgilanci, ba ta yi dan ta yi addu'a ba ne. Ta yi dan me? Dan ta yi izgilanci ne. Shi yasa kullum muke faɗa ma wa'annan tambadaddu masu tarbiyya 'yan Hausa fim tsinannun nan. Kullum ana gaya musu. Kullum ana gaya musu. Da su dinga fim suna sallah, suna aure, suna azumi, ko suna kiran sallah ko suna karatun Kur'ani, gwara sun yi fim tsirara ya fi musu albarka. Domin din da kuka zo da fim kuka ce kuna sallah, sallah wani iri kuke yi? Na wasa ba, da musulunci? Shi sa duk 'yan Hausa fim yau dukkan masu fim ɗin nan arna ne, ba musulmi ko ɗaya a cikinsu. Sai dai in ya shiga musulunci yanzu. Ana zaune za a kira sallah. Sallah wani iri? Na wasa da musuluncin? Aure wani iri suke yi? Na wasa da musuluncin? Saki wani iri suke yi? Na wasa da musuluncin? Ba a wasa da addini. Shi sa gwaje su ta iskancin su ya fi musu alkhairi. Amma ku zo ku ɗauko addinin musulunci kuna wasa da shi. Kuna wasa da shi. Sallah yake zaki ji an ce kot kot ya isa haka, wai da musulunci yake. Haba, wannan rashin rabo ne duniya lahira. Ko kuma mutum ya dinga ma lada izgilanci. A ce miki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah ya ce duk wanda ya shiga aljanna za a bashi kaza, za a bashi kaza, za a bashi kaza, ce wai eh haka yake. Yanzu ka ce za a ba namijin mata 70 ko mata 700 ko meye, ya ce kai zo mu ji ta. Kuma yadda ko kuma a ce azaba, azaban Allah, sai kiga ana mashi izgilanci. Ga misali, an samu wani arni ya bayyana a nan kasan ai. Wai da ya zo yana waƙa, sai yana waƙa ya tara mata yana ba su da wuta, ba su da aljanna, ba su da wuta, ba su da, aka sa kiɗa. Yana ta izgilanci. Yanzu wutan da aljanna yake mai kiɗa yake mai izgilanci yake wasa da su. Sai tsabagen rashin rabo. Saboda haka ko zunubi ko lada ba a wasa da shi. Shi yasa ku kiyaye. Yawanci mata suna faɗa wannan. Sai ka ji suna cewa idan na kama ka sai na lahira ya fi ka jin daɗi. Kina nufin ki ba Allah yi azaba ne? Kina wasa da azaban Allah kenan. Sai haka dole sun an cire wannan kalmar a baki. So da Allah ya ce ba wanda ya kai shi azaba, ki kuma kicin aka kama shi sai lahira ya fi shi jin daɗi. Sai tsabagen jahilci da rashin sani me ake kira lahira. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah madaukakin sarki, wa la in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Manzon Allah ya ce inda Allah ya ce inda aka tambaye su za su ce ai kawai wasa muke yi, muna wargi ne, muna wasa. Qul abillahi wa ayati, ka ce musu da ayoyin Allah da Allah wa rasulihi da manzansa kuntum tastahzi'un, kuke wasa. La ta'tadiru, Allah ce ka ɗauka wani uzuri, Allah ba zai masa kowane uzuri ba. Qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan da jiya ku mu'mine ne. Za a tafi yaƙin Tabuka ne fa, sai ake zaune ana yin tafiyar rage hanya, sai suka cewa kai ai wancan sabon manzon Allah akwai cin tsiya, amma sai tsoro in an haɗu da abokanan yaƙi. Wannan kalmar kaɗai suka faɗa fa, shi kaɗai suka faɗa fa, aka je ga manzon Allah, sai mala'ika ya ko da aya ya kafirta su. Ku duba magana ba shi kuma bai san ma maganar kafirci ba ne. To wata na kuma ke kin faɗa wanda yafi wannan muni. Sai da hakan kin san kin faɗa yau, sai ki za ki sake kalmar shahada sai shiga musulunci. Sai da in baki kalmar shahada ba ne, ko shekara 40 ne kika saki taɓa shirka, baki kalmar shahada ba, ke ba musulma bace. Shine matsalar. Shi yasa duk duniya ba abin da ya kai mu dan adam alkhairi kamar majalisin karatun tauhidi. In baki dawo da kalmar shahada ba, baki daina wannan abin da yake ba, har yanzu baki shiga musulunci ba, ko shekara 40 ne da ya wuce. Kun ga jahilci bai yi ba, ba shi da amfani. Asabi na takwas da na bakwai, as-sihiru, shine sihiri. Duk wanda ya sihiri ko ya je aka yi masa sihiri, wannan kafiri ya fita a musulunci. Sihirin yana nan da yawa. Da sihirin da ake yi sai kin shiga daji, kin je kin samu boka a cikin wani yanayi, yanzu an daina. Yanzu a wayanki za a turo miki yadda zaki yi a gida. A waya. A waya ga bokayen nan a ina, a social media ko ta ko ina. Yanzu duk group ɗin matan aure da ake da shi babu wacce babu boka a ciki. Babu. Wata ya ce ai bata ganta da kayan boka ba, wannan masu kawo kayan matan duk bokaye ne. Duka. Duk sihiri ne, an baki abin da ake mallaka mijinki ne. Ko an ce miki kayan gyara jiki ne, ko an ce miki kayan ni'ima ne, ko wane ne, asalin shi kenan kawai. Saboda ai ba ma kya nima, sai kin ga mijinki ya fara kutubal da ke ko? Lokacin kike nima ai. To me yasa kike nima lokacin? Saboda wai hankalin shi ya dawo. To ba za ki roƙon Allah ba? A'a, me za ki? Sai dai ki roƙi kaza. Shi yasa duk wani group, duk wani anguwa yanzu akwai bokaye mata da kwastomomin su. Sai haka duk wannan arna ne, mushrikai ne. Shi yasa in kin san ki taɓa yi a baya, sai ki kalmar shahada, abin da ya wuce Allah ya ga ya fi miki. Kalmar shahada zaki kuma ki alƙawari ba za ki ƙara komawa ba. Sai mala ya ce wa dalilu qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Allah yake cewa ba mala'ikan da suka koya mutane sihiri ba tara mutane su kafirta. Sai yana cewa sihiri menene? Kafirci ne. Kuma Allah ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata. Duk nisan zamani wallahi babu inda za a yi boka ya nasara. Babu inda za a yi boka ya nasara. Babu inda za a yi masu maganin mata su nasara har duniya ta nade. Kuma abun mamaki, ku kiya ku duba. Duk masu yin kayan maganin matan nan fa zaurawa ne. To ita ta manta da maganin matan ne ta bari aka sake ta? Ba fa ƴan mata ba ne fa. Duka sai wata sai ta aure bakwai fa a cikin su. Wata auren ta bakwai duk ta ki zama. Amma zai ce miki wai gashi zai sa wa mijinki zauna har abada ba za ki fita. To ke ina hankalinki? Ina hankalinki yake? Ashe inda da gaske yana aiki, inda da gaske tana nasara, ai ba ta fito ga gidan mijinta ba. To wallahi wasu su ma auren su bakwai. Amma zo su ce miki an kika diga wannan zance ya kare. Ita ta manta ta diga miki ne zance ya kare. Aba. Wata rashin tunani ne yake ɗaukar mutane. Wallahi yawanci su zaurawa ne. Ayin ta diga ta ce ki diga, ki ce to ke maman wace kin manta ba ki diga ba ce? Ke ma ko ma ki diga mana. Ba a nasara, ba taɓa nasara ba. Kuma kin riga kin dogara akan wannan kenan. Ku duba, kuɗi yana da wahalar samu. A ce ke ba kya iya samun hankalin mijinki, kullum sai kin cika zan 7,000. Kin ga in ba sata ki kuma ba na ki koma neman kuɗi. To amma in ya zama kullum kina iya roƙon Allah, kina da alaƙa da Allah. In mijinki ya kauce nan, zaki tashi dare ki ma Allah addu'a sai miji ya dawo. Shi nawa ake biya kuɗin yin addu'a? Babu. Hankalinki a kwance, rayuwarki cikin sauƙi. Shi yasa dole da aka kawo wannan maganin mata, mata suka koma sana'a. Da ka ji a cewa mata su kama sana'a, a dabban sai kayan mata ne. Ba su kama sana'a don su cefa ne ba ne, don su sai kayan mata ne. Saboda sai da kuɗi za a sai kayan matan. Sai ku duba da hankalinku dai, zaurawa suke sai da kayan, da yana amfani da ita bata fito ba. Asami muzaharatul mushrikina wa mu'awanatuhum alal muslimina wa dalilu qawluhu ta'ala. Abu gaba na gaba shine mai san mushrikai da kuma taimaka su akan musulmai. Ya zama kina ƙaunar mushrikai kuma kina taimaka su akan musulmai. In aka ce miki ga musulmai sun yi nasara akan kafirai, sai ki ji baki ji daɗi ba. Amma aka ce ga kafirai sun yi nasara akan musulmai, sai ki ji me? Sai ki ji daɗi. In aka ce gashi ana kashe musulmai, sai ki ji daɗi. In aka ce gashi ana kashe kafirai, sai ki ji haushi. Kin fita musulunci. Dole ya zama soyayyanki na duniya wa zaki ma ɗan uwanki masu imani. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda fa yake jibutan su a cikin ku, shi ma fa yana cikin su. Inna Allaha la yahdi al-qawma zalimina. Lalle Allah subhanahu wataala bai shiyar da al'umma zalimai. Wato duk wanda ya kafirce, Allah subhanahu wataala bai shiyar da shi. Attasa, abu na takwas, abu na tara da yake warware imani shine man da annaba da nas Ana ba da nasu yasa'uhu khuruj an shari'ati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kama wasi al-Khadr khuruj an shari'ati Musa alaihi salam fa huwa kafir. Wannan sufaye ne masu ilimin hakika. Su in suka yi nisa, suka yi nisa, suna kai lokacin da ba sa sallah, suna kai lokacin da ba sa azumi. Za ki gansu da wani gashi kamar mahaukata. Shi kawai yana zaune yanzu ya riga ya zama, ya riga shari'a ta sauka a kansa. To wannan shi ma kafiri ne. Duk wanda ya ce shari'a ta sauka a kansa, shi yanzu ya kai matsayin da ba zai sallah ba, ya kai matsayin da ba zai azumi ba, ko a baki wasu rude su ki a ce wannan wuridin in kika yi ai ga abin da zai faru, za ki daina sallah, ke yanzu ba sauran mutane ba ne. Da yawa a ƙauye ana wannan abun. To wannan kafirci ne, fita a musulunci ne. Al'ashiru, na 10, al'iradu an dinin layi, shine mutum ya kauda kai akan addinin Allah. Mala ya ce la ya ta'allamuhu wa la ya'malu bihi, shine mutum bai koyan ilimin addini kuma bai aiki da shi. Ku duba ku gani, mutum ne ya rayu, mace ce ta rayu ba ruwanta da ilimin addini, har ta gama rayuwanta ba ta san sharuɗan la ilaha illallah ba, har ta gama rayuwanta ba ta iya izu ɗaya ba, ba abin da ya shafe ta. To wannan kafira ce, arniya ce. Ba a musulmi jahili, ku kiyaye, ba a musulmi jahili, sai dai a yi mushriki jahili. Mutum ya ce ba ruwansa da ilimin addini, bai koya ba, abin da ya shafe shi, bai ma ɗaga kai ko damuwa bai ba. Na rantsi da Allah, wannan kafiri arni ya fita a musulunci. Saboda haka ku kiyaye, ba a musulmi jahili. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili faɗin Allah madaukakin sarki, wa man azlam mimman dhukkira bi ayati rabbih thumma a'rada anha. Allah yake cewa wa yafi zama azzalimi game wanda ake kiran shi ya zo koyi addini, ka zo koyi ilimin tauhidi, sai ka kauda kai ka ce ai kai ba ruwanka, ai duniya na mai rabo ne. Allah ya ce inna minal mujrimina muntakimina. Allah ya ce hakika za mu ɗau fansan mujrimai wanda ba su damu da koyon ilimin addinin musulunci ba, ilimin tauhidi ba shi ba ne a gaban su. Amma za ta iya digiri, za ta iya master, za ta iya zuwa ƙasashe yin kasuwanci na neman duniya, amma ba ta iya zuwa makaranta ta koyi addini. Wannan arniya ce, ba abin da ya da musulunci. Malai ce wala farqa fi jami'i hadhihi nawaqi. Malai ce babu bambancin wa'annan duk abin da suke wa da musuluncin, bainal hazili, da wanda yayi da wasa, wa bainal jaddi, da wanda yayi da gaske, wal khaif, da wanda yayi sai da tsoro. In kika kawo wannan abu guda 10, kika ɗaya daga cikin sabi da tsoro, wannan kin fita a musulunci. Illa al mukraha, wa ke da uzuri? Mutum ɗaya ne, shine wanda aka tilasa, wanda aka me aka tilasa. Misali, kin tafi wani ƙauye, sai aka ce miki wannan ƙauyen ba wanda zai wuce sai ya roƙa wannan kabarin kafin ya wuce. Ku fahimta? Ba wanda zai wuce sai ya me, sai ya roƙa mai cikin kabarin nan kafin ya tafi. To yanzu ya zaki? Idan aka ce in baki ba za a kashe ki, to sai ki yi, amma zuciyanki yana me, ranki bai so ba, ranki a ɓace. Amma da za ki yi kuma kina jin daɗi, ba kya jin wani kunci a ranki, to wannan ba kin fita a musulunci. To wannan shi da tilasawa. Sai da aka tilasawa, tilasawa shine a ce in baka yi ba za a kashe ka, kuma a take za a kashe ka. To wannan ya halatta kai ko menene dan ka tsira da ranka, amma tare da zuciyanka akwai me, akwai imani. Wa kulluha min a'zami ma yakunu khataran wa aksar ma yakunu wuqu'an. Malai ya ce ka duba hatsarin wannan abun nan, kuma malai ya ce ka duba inda yayi yawa a cikin mutane. Yanzu duk wannan an kalli sa guda 10, wallahi kashi 99 na mutanen duniya suna aikatawa. Mutane da yawa shi ba ma ruwansu, bai ma sun cewa da kyau ko babu kyau ba. Sai haka wannan shine in Allah ya da gobe za mu ci gaba da karatu a cikin tafsirin da muke yi. Akwai mai tambaya?
Na'am, wanda take cewa maganar sa gyale. Idan mace ta sa gyale, ba wai ta sa dan tana kin hijabi ba ne ko kyaman hijabi. Ya matsayinta? In kika sa gyale, ki sa a cikin zuciyar cewa kin fita daga gida mazinaciya, kin dawo mazinaciya. Amma wannan baki fita a musulunci ba. Baki fita a me? A musulunci, tun ga baki ƙi hijabi ba. Kawai kin zaɓa ki saɓa wa Allah ne. Shikenan kawai. Kin zama a cikin me? Saɓan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da umarni ce din da ganki a tsine miki domin ke tsinanniya ce. Kuma manzo Allah ya ce ba za ki ji ƙanshin aljanna ba. Kuma manzo Allah ya ce aljanna ana jin ƙanshin shi tafiyan shekara 500. Kin ga sai ki zaɓa. Ba ƙaramin abu ba ne. Ba ƙaramin abu ba ne. Ke gashi baki zina ba, amma an baki ladan mazinata, kai zunubin mazinata. Haka ku yi haƙuri a tsaya addini.
Ai wasu mazan suke sa gyalen su ce a sa gyale.
In kika mishi ɗaya kin bauta masa, ya zama Allah, kin zama bai wasa. Ra'ayi, ai ba shi ra'ayi a addini, ra'ayi na Allah ne. Ai babban matsalar da muke ciki kenan ai. Ai ya ce wacce za mu fita sai ki ɗauko hijabi zubulin ki sa, sai ya ɓata rai. Yanzu da soyayyen Allah da soyayyen miji za a auna. Baban wani mai ɓata maka rai? Ban san hijabin nan, kaji arne. Ba na son hijabin nan. Shi me yake so? Gyale yake so. Wallahi kina zawa kin fita a musulunci. Kin bauta masa ai. Ga abin da Allah ya ce, ga abin da mijinki ya ce, waye a gaba? A'a, a baki ne. Sai wannan suke cewa wai su maganin matan da ake magana, wai su ba suna sha ba ne dan shi yake karkato da me hankalin miji. To wannan ki koma ki nemi tarihin maganin matan. In kika san tarihin shi zaki san me ake nufi. Shi shedan bai bari a bar barna da sunan barna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ƙarshen zamani za a canja ma duk wani barna suna, kar ma mutum ya gane. Yanzu in ka zo zina, me ake kiran zina a zamanin nan? Soyayya. Domin ka ce mutum ke zo mu je mu zina, kwakwallon kowa zai dawo. Za su san cewa abin da za a yi mai sabon Allah ne, ba wanda zai ko da za su ba su ji daɗin yi ba. Haka in aka ce miki zo mu je, hankalin mijinki ya wuce. Da me ake ce min boka? Zo mu je wajen boka, zai dawo miki da me hankalin mijinki. To yanzu mai kayan mata kullum suka ce miki ai kina shan wannan hankalin ya dawo, to ai wataran kwakwalwanki zai dawo, za su losing customer. To sai a zo a ce miki ai yana ƙara kaza, yana ƙara kaza, duk ƙarya, ba fa likita ba ne ya faɗa. Ba likita ba ne ya faɗa. In kina son magani wanda zai ƙara miki jini a jiki da lafiyar jiki, ga sunan da yawa. Ga kankana, ga lemu, ga waye, duk ki sha. Su ma mazan kankana da lemu suke sha. Akwai namiji da yake cin kaza ne? Ku je ku ga kazan mana, ƴar Sokoto za ku nema, ku je ku ga da ake haɗawa. Ku je ku ga da ake haɗawa. Saboda haka suna canza sunan ne saboda me? Su kauda hankalin mutane.
Malam, da masu shafa mai fa, saboda wai muna da suna ce da masu ƙarin bayani su ya mun siya suna.
Ai mazajen sun zama allolin su kenan. Shi miji yana da me? Yana da iyakansa. Yana da iyakansa. Ba inda zaki ɗauko hakkin Allah ki ba mijinki. Mai da zai ƙara haske, bleaching babu kyau. Gashi da ake ƙara, manzon Allah ya tsine ma wanda ya sa da wanda ya je aka sa masa. To me naki? Jan baki ma babu kyau. Karuwan inda karuwan turawa suke sawa. In ya zo ya ce sai ki ce Allah ya hana. Shikenan. Allah ya hana, gaya mishi zaki kai tsaye. Ki ce Allah ya hana. In yi fushi kuma shi ma buda musulunci. Kai fushi da abin da Allah ya zo da shi. Kai fushi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan cewa mutum yana da ciwon ulcer, azumi ya sai ya sa ya sha. Idan ciwon ulcer mai warkewa ne, idan ya warke sai ya biya azuminsa. Amma in ya zama ciwon ba zai warke ba gabaki ɗaya, watan kamar likita ya riga ya gaya masa an cire tsammani. Komai Allah yana abin da ya ga dama. Likita zai iya ce miki wannan ciwo ya riga ya chronic, ba zai warke ba. Amma ya tashi kai addu'a cikin dare sai Allah ya wuce da shi. To in dai ciwo ana warkewa, za a iya cin yin azumi, to za a azumi, ba za a ciyar ba. Mace mai ciki ita kuma ko mai shayarwa, Ya halatta ta me ta ciyar, amma kuma kar ta mai da shi ɗabi'a. Sai ta dinga gujan azumi kullum, kowace shekara biyu tana da ciki. To wannan shi ta yi azumin? Babu. To shi sa ma wannan ya fi kyau ma ya tsaya akan sabon aure. A ce mace amarya dai haihuwa ɗaya, to sai ta shayar, sai ta kaza, amma ta sake wani haihuwan fa ta goge ai. To sai ta yi azumin ta. Wannan shi yafi, domin aka buɗe ƙofa aka ce a ba su duk wani ciki da wani goyo ki ciyar, wata har ta mutu ba ta ƙara azumi ba. To kin gani? Har ta mutu ba ta ƙara azumi, za ta ciyarwa ne. To kun gani ai banna kenan. Eh, so ɗaya ba. Ciyarwa za ka yi so ɗaya, in dai ciki ne da goyo. Za a ciyar ne, ba za a rama. Eh, har goyon ana yi, ba shine shayarwa ba. Ai wata ba ta iya, ai abin da yasa aka ce cutan ba nata ba ne. Cutan na me? Na ɗan ne, yanzu albarkacin ɗan take ci. Amma da kina rashin lafiya ne kawai, shi wannan zaki me rama ne ba ciyarwa ba. Shi wancan cutan ya shafi wannan ɗan ne. Shi yasa aka me aka yi rangwanci cewa mace ta me ta ciyar. Na'am, akwai wani tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك.